Tabbas in kuka nisanci waɗannan abubuwa za ku rabauta. A suratul Nahl al-ramma, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Faminhum man hada Allah.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce wala qad haqiqa ba'athna fi kulli ummatin rasula. Mun aika ma kowace al'umma da manzo. Shi yasa kar ka je kiyama ka saba wa Allah, Allah ya ce ayi kaki, ya ce a bari kaki ka bari, za a yi maka azaba ka ce ba a yi maka adalci ba. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina, ba mu kasance masu yin azaba ba hatta na ba'asa rasula, face sai mun aiko manzo, sai mun aiko muku mai gargaɗi. Wala qad haqiqa ba'athna fi kulli ummatin rasula, mun aika ma kowace al'umma da manzo. Me saƙon? An i'budullaha, su bautawa Allah, wajtanibu taghut, an nisanci gumaka, an nisanci bautar gumaka. Kullu ma yu'badu min dunillahi fa huwa taghut. Duk abin da za a bauta mawa koma bayan Allah daguci ne. Duk wanda za a yi masa abin da ake yi wa Allah, to wannan an ɗauke shi a matsayin daguci. Duk daga wata musiba nan da ta ƙara bayyana yanzu, na ji wani ya bayyana kuma yana rantsuwa da Allah, ko in ce yana rantsuwa da Shehu Ibrahim Inyass, wai shi ma manzon Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wallahi tallahi Shehu Ibrahim Inyass shi ma manzon Allah ne. Ina tunanin ba ni kaɗai na ji ba, ba ni kaɗai na gani ba. Ya kuma rantse da shi, ya rantse da Shehu Ibrahim Inyass, wallahi tallahi Shehu Ibrahim Inyass manzon Allah ne. Haka fa yake faɗi. Allah ka gafarta mana. Allah ramma shiga cikin suratul Hajj. Zalika wa may yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ya ce zalika wa may yu'azzim hurumatillahi. Wannan ya faru ne wa may yu'azzim hurumatullah, wanda yake girmama alfarmar Allah, fa huwa khairul lahu. Wannan shine mafi alkhairi a gare shi inda rabbi, a gurin ubangijinsa. Wa uhillat lakumul an'am, Allah halasta mana dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, face abin da aka karanta aka haramta akan mu. Allah ce fajtanibur rijsa min al-awsani, ku nisanci kazanta ta bautar gumaka, wajtanibu qawlaz zur, Allah ce ku kiyayi ba da shaidar zur, fadan zur. Allah ya hana, ya ku bayin Allah a daina, ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Kuma Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana Annabi Muhammad shine ƙarshe, daga kansa babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka muna nasiha ga wannan bawan Allah, ka gaggauta tuba, ka gaggauta tuba, ka gaggauta tuba. Kuma ina kira ga sauran ƴaƴan Shehu Ibrahim Inyass, ku fara ɗaukan matakai akan waɗannan ƴan iskan yara. Ku fara ɗaukan matakai, ku ɗauki matakai. Akwai waɗanda suna zaune nan Najeriya, akwai waɗanda suna Niger, akwai wanda ma fi mu jin Hausa, yana Senegal din amma fi mu jin Hausa. Wannan iskanci ne. Ana zuwa da abubuwa na baɗala. Duk da alhamdulillahi, kamar yadda na faɗi kwanaki, akwai sai ya dafati ya ce ko wace ce, ɗaya daga cikin yayin Shehu Ibrahim Inyass ne, ta fito ta yi bayani. Kuma wannan shine adalci, kuma wannan shine sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. In mutum yayi kuskure ka faɗi yayi kuskure.
Idan mutum yayi daidai kuma ka faɗi yayi daidai. Tana bayani akan yan hakika. Ta ce wai kawai mutum sai ya ƙi yin sallah, wai Shehu ya ɗauke masa. Ta ce wallahi kun wa Shehu ƙarya. Wannan fa Shehu Ibrahim Inyass ne ke wannan magana. Ka fito kana rantsuwa wallahi tallahi Shehu Ibrahim Inyass manzon Allah ne. Wace musiba ce wannan? Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu, Allah ya shiryar da mu. Dan gangara cikin suratul Zumar, wallazina jtanabu taguta ay ya'buduha.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Suwaye? Ya suke?
أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allahumma ja'alna minhum. Allah ya ce wallazina jitanabu taghut, waɗanda suka nisanci bautar gumaka, wa anabu ila Allah, suka dawo zuwa ga Allah, lahumul bushra. Allah ya ce to waɗannan akwai albushra tare da su. Fa Bashir ibad, yi wa bayina bishara. Wasu bayin allazina yastami'una alqawla, waɗanda suke jin zancen Allah ko zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yattabi'una ahsanahu, suke bin mafi kyawunsa. Abota hankula, Allah ka sanya mu daga cikin masu ma'abota hankula. Shiga cikin suratul Shura ala ramma, wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha wa idza ma ghadibu.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Allah ya ce wallazina jtanabu tagut, waɗanda suka nisanci bautar gumaka, wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda suka nisanci manya-manyan zunubai, wal fawahish da albasha, wa iza ma gadibuhum yaghfiruna. Idan aka fusata su, su masu yafiya ne, ba sa riko, ba sa gaba, ba sa kullatar junansu, suna da yafiya. To a suratul Hujurati Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin suratul Hujurat. Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ku nisanci mafi yawa daga zato. Inna ba'da adh-dhanni ithm, lalle sashen zato zunubi ne. Allah ya ce wala tajassasu, kar ku fita leƙen asiri, ku dinga bin diddikin ƴan uwanku sai kun gano laifinsu. Wannan ba koyarwar Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne. Annabi ya ce man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu. Duk mai neban man tatabba aurata akhihi, duk mai bibiyar laifin dan uwansa, tataba Allahu auratahu, shi ma sai Allah ya bina shi. Wa man tataba Allahu auratahu, wanda duk Allah ya bibiyi laifinsa, yufdihu walau fi jawfi rahli, sai Allah ya kunyata shi ko cikin iyalansa. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu an kawo wani asari, duk dare yana shawagi, yana bi anguwa anguwa, inda suka yi kuskure su gyara, inda suka yi daidai su ƙara. Sayyidina Umar na cikin tafiya kawai sai ya ji wani gida ana ta kiɗa, gashi ana dukan ƙasa alamar rawa ake yi. Sai na Umar ya zo ƙofar gidan ya ga gidan a kulle. Ya yi duk hikimar da zai shiga gidan nan, gidan na riga an kulle shi. Yana zagaya kawai sai na Umar sai ya caɓi katanga, ya jirka gidan, ga kiɗa Gashi ana bugun ƙasa, ba mai kiɗa ba masu rawa. Sai na Umar ya dinga bin sauti har sai da ya shiga wani ɗaki, ya ji alamar nan ne ake kiɗan kuma ga rawa. Ya murza ƙofa, nan ma ya samu sun kulle. Sai na Umar ya baya baya ya tokari ƙofa, ƙofa sai ta balle. Kawai sai ya ga wani yana kiɗa, wata na rawa a gabansa, ga ɗan ƙoƙon giyan shi a gefe. Sai na Umar ya ce Allah ya kama ka. Shi ma ya kalli sai na Umar ya ce kai ma Allah ya kama ka. Sai na Umar ya ce yanzu in same ka kana saban Allah ka ce Allah ya kama ni? Ya ce kai saban Allah nawa kai kafin ka zo nan? Sai na Umar ya ce ni ne na saba ma Allah? Ya ce ƙwarai kuwa, gidanka ne nan? Mai alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ya ayyuhal ladzina amanu
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasanisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun nemi izini kun yi wa mutanen gidan sallama. Yace izinin wa ka nema? Sai na Umar ya ce an samu matsala a nan wurin. Wa kai wa sallama? Yace nan ma an samu matsala. Yace mun kulle gidan nan, ba mu saban Allah nan a waje ba, sai da muka shigo cikin gida muka kulle gidan nan. Yace amma duk da haka sai da ka hauro ka balle ƙofa ka zo ka binciki laifinmu. Kuma alqur'ani ne ya hana shiga gida ta bayan gida. Idan za ku shiga gida Allah ya ce mene?
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Walakin albirru. Walaysa albirru, ba kyakkyawar dabi'a ba ne, bi an tatul buyuta min zuhuriha, ku zo gida ta bayansa. Walakin albirra man ittaqa, abin da ake cewa kyakkyawan dabi'a jin tsoron Allah. Watul buyuta min abwabiha, in za ku zo gida ku zo ta ƙofar gidan. Wattaqullaha la'allakum tuflihuna, ku ji tsoron Allah tabbas za ku rabauta. Yace mun kulle gida ka shigo ta baya. Yace kuma laifin nan ba mi da safa ba, ba mi da rana ba, sai da daddare, da daddaren ma tsakiyar dare muka wuce waje, muka shigo cikin gida, a cikin gidan muka shiga daki, a daki muka kulle ƙofa. Yace duk da haka sai da ka zo, gashi Allah ce ayyul ladzina amanu jtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wala tajassasu, kar ku fita leƙen asiri. Sai na Umar ya ce to din na ji, mu je ka buɗe mun ƙofa an fita. Ba shikenan ba. To kai dole dolen dole sai ka gano laifin dan uwanka. Fitinar wannan al'ummar fa wai yanzu admission ba ka isa ka samu ba, wai wani sai ya je makarantar ya duba list, sunanka ya fito. Kai malam, rashin abin yi masifa ne wallahi. Wallahi rashin aikin yi bala'i ne. Wani da zai ji kana neman aure a Sokoto ba zai iya biya kuɗin mota na zuwa da na dawowa ya je ya bata kai dawo. Kai ka kan san wani bai da abin yi. To domin kuɗin mota ni gwaran sake ma waya ta gida, ragowar in ci nama ya fi min kwanciyar hankali. Wani ma bashi zai ci da kuɗin mota saboda masifa. Waye saka? Waye yake ka? Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, kada sashin ku su dinga cin naman sashi, ku dinga gulmar juna. Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahma akhihi maitan, ɗayan ku zai so a ije masa gawar dan uwansa ya ci naman shi. Fakarihtumu, kuka kyamaci wannan. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim, lalle Allah mai karɓar tuba ne, Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Allah karɓi tuban mu, Allah ka ji kanmu gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa al-Imam Abu Huraira, itaqil maharima takuna abadan nas. Guji duk abin da Allah madaukakin sarki ya haramta sai ka zama mafi bauta a cikin mutane. Abubuwan da Allah ya haramta suna da yawa.
Amma da za mu duba Kitabul Ahdari na Malam Abdurrahman, ya jero mana abubuwan da Allah ya haramta mana. Wa ya harimu alaihi al-kadhib, Allah ya haramta ƙarya. Ya ku bayin Allah, ku nisanci ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, fa innal fujura yahdi ila an-nar, fala yazalu ar-rajul yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktabu inda Allah kadhaba. Annabi ya ce ka shedun ku da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ƙarya na sa ka zama ɗan iska. Wa innal fujura yahdi ila an-nari, shi kuma iskanci yana sa a shiga wuta. Fala yazalu ar-rajulu yakdhibu, mutum bai gushe bai yana ƙarya. Ka zama Fesal dan wajen Zubair na ƙofar Mazugal. Wa yataharra al-kadhiba, yana ƙoƙarin kirdadan ƙarya, hatta yuktabu inda Allah kadhaba, har a fadar Allah sai an rubuta cewa kai maƙaryaci. Dubi halin da muke ciki ba. Yaro ne zaka samu kwana biyu ba dora tukunya a gidansu ba, amma yana riƙe da wayar 400,000. Ko uban waye saka ni ban sani ba. Wallahi wani wayar da ke hannunsa fa idan aka sai da ita, bayan ma maganar jari, sai an canza wa gidansu kama gaba ɗaya. Amma saboda tsabar ƙarya ana tafi ana doro, ana ƙwambo, ana ɗaga kafaɗa. Ba ma nan hankalinka zai tashi ba, tunkunin aya na ₦50 da ke cikin mugu har rana ta faɗi. Kai ba azumi kai ba, ballantana ka samu lada. Kuma babu biki ran Talata, ballantana ku je ku ci banza. Sai duk inda ya ga wani gida mai kyau ya zazzago harshe, ya kace kare zai yi selfie. Dan Allah jama'a, akwai ƙaryar da ta wuce wannan? Allah ka gafarta mana. Wa yahrimu alaihi al-kadhib, ya haramta a gare shi ya ƙarya, wal jiba, dai da mutane. Wannan kuma musiba ce. Mutane sun ɗauki giba wani abin arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala lahma akhihi fi dunya urida lahu yawm al-qiyamah. Duk wanda ka ci naman shi a nan duniya, sai Allah ya halicci irin sa ranar tashin alkiyama. An kawo maka gawarsa, mala'iku za su turke ka su ce kuluhu maitan kama akalta hayya, ci naman sa mu ne mushe kamar yadda ka ci naman sa yana da rai. Allah ka kare mu. Wannan ba karamar musiba bace. Ko kai mai masaukin baki, an zo za a ci naman wani, ka ce wa jama'a to kai wani lemu za ka sha? An zo da munafurci kuma kana tambayar mutane wani lemu za su sha. Dan Allah ku daina siya wa munafukai lemu. Dan Allah a daina, ba yi da kyau. It is bad, in ji Turawa. To dan masani, it is a bad. Na'am. To ga Habatu Makoli nan wanda saboda boko aka manna shi jikin kwandala yana min gyara. Dan iya. Allah ka gafarta mana, Allah ka yi mana rahama. Annabi Muhammad ya ce mana hama mu'minan min munafiqin yagibuhu yab'athu Allahu yawmal qiyamati mala'ikatan yahmilahamahu yawmal qiyamah. Duk wanda aka zo da gulma ko cin naman wani ko munafurcin wani ko aibanta wani ko zubar da mutuncin wani, yayi iya abin da zai iya ya bashi kariya, yab'athu Allahu yawmal qiyamati mala'ikatan, Allah zai tashi wasu mala'iku ranar tashin alkiyama, yahmilahamahu min nari jahannama, su ma za su kare naman shi daga shiga wutar jahannama. Anya masu siyawa munafikai lemu za su shiga cikin wannan hadisi? Ku daina wannan mima da annamimanci. Wani duk inda ya ganka tare da wani sai ya raba. Kun dai ga alaka da ke tsakanin da alaraman nan, wallahi idan annamimi ya zo zai iya farraka mu. Kaga dai jiha yake ina fassara, Ba fansho ba garatuti, sai dai na aljanna. Allah ka ba mu. To wallahi zai raba mu, zai iya raba ɗa da mahaifi, annamimi zai iya raba mata da miji, annamimi zai iya raba ɗan uwa da ɗan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, zai iya raba makwabci da makwabci, zai iya raba mai gida da yaransa. Shi yasa Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Wane ne?
هماز مشاء بنميم.
Allah ya ce wala tuti kullu hallafin mahin, kar kai biyayya, kar kai da'a ga mai yawan rantsuwa wulakantacce, hammazin mai zinde, masha'in binamim, mai yawo da annamimanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata namamun, duk annamimi ba zai shiga aljanna ba. Ku kiyaye annamimanci, musiba ce, bala'i ne, balbalin bala'i ne, kata'i ne, jaza'i ne, janjafa'i ne. Ku daina hada al'umma rigima, bayi da kyau. Wal kibru, da girman kai. Girman kai, Allah ya hana girman kai. Annabi Muhammad ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Duk wanda akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai a tare da shi, annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Fir'auna girman kai ya ja masa, shedan girman kai ya ja masa, adawa girman kai ya ja musu, samudawa girman kai ya ja musu. Duk mafi akasarin al'ummar da Allah ya hallaka su, girman kai ya kai su. Wastakbara huwa wa junuduhu.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah ya ce wastakbara, fir'auna ya girman kai, huwa wa junuduhu, shi da rundunarsa. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi, aban kasa, bi ghairi alhaqqi, babu wata gaskiya. Wa zannu annahum ilaina la yarji'una, kuma shi yana da yaƙinin cewa ba zai koma zuwa ga Allah. Wane shi? Wane shi? Ya aka yi? Allah maɗaukacin sarki ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا.
Hatta iza adrakahu al-gharq.
حتى إذا أدركه الغرق.
Qala amantu.
آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل.
Amma kuma
وأنا من المسلمين.
Al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Falyawma nunajjika bi badanika.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Wa inna kathiran minan nasi.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra, muka tserar da banu isra'ila daga teku. Fa atba'ahum fir'aun, fir'aun ya biyo su, wa junuduhu, da rundunarsa, bagiyan wa adwa, saboda zalunci da kiyayya. Allah bai ce masa komai ba sai da ya bari ya zo tsakiyar teku. Hatta iza adraka hulgaraku, Allah ya ce wa ruwan ya haɗe. Lokacin da ruwa ya haɗiye shi, kala sai fir'aun yake cewa amantu, na yi imani, annahu, cewa shi Allah, la ilaha illa allazi, ba abun bautawa da gaskiya sai shi. Wani Allah? Amanat bihi banu isra'il, wanda banu isra'ila suka yi imani da shi. Kaga shi fa bai yi imani da Allah. Girman kai, ba zai iya cewa shi yayi imani da Allah ba. Allah ya ce da shi al'ana, a yanzu, wa qad asayta qablu, ka gama iskancin, ka gama saba min tun gaba ne, wa kunta minal mufsidina, ka zamo cikin mabarnata. Fal yawma nunajjika bi badanika, yau za mu tsirar da gangan jikinka, shi kan zai tsira, amma ranka ya dawo gare mu. Litakuna liman khalfaka aya, inda wani dan iska da zai biyo bayanka, kai sai ka zame mishi aya. Kuma Allah yayi alkawari zai hana ma ƙasa cin naman Fir'auna, shi yasa har yanzu yake. Fal yawma nunajjika bi badanika, Litakuna liman khalfaka aya. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafiluna. Mafi yawa daga cikin mutane dangane da ayoyinmu, Allah ce gafalallu ne, rabkanannu ne. Wal ujubu, da jiji da kai. Wani bayan girman kan yana jin kansa. Wannan kuma har a ustazai ana samu. Kaga wai ustazi yana kallon ku ƴan wuta. Ka sa ko masu yanke mutane hukunci. Wallahi ustazai ku shiga taitayinku. Ku ba hankali, ku ba hankali. Ko mutum ya zo da wani abu yana ganin wai shi dan masani ne, shi dan iya ne, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sani. Who are you? Mananta waye kai? Kana jin kanka, kai waye kai? Duk abin da kake takama da shi a doron duniyan nan, Allah ya halicci wani da fiye da abin da kai kake takama da shi. Duk ustazanci ka kai su Sayyidina Abubakar ne? Daga sama ta bakwai Allah ya kawo listin su, su duk yan aljanna ne. Akwai cikakkun ustazai da suka wuce su? Duk karatun hadisin ka kai Abu Huraira, ba kuma ansa ba. Duk iya karatun alkur'anin ka kai Abdullahi dan Mas'ud. Duk ƙarfin ka kai Adawa. Duk girman jikin ka kai Samudawa. Ka kai Annabi Yusuf kyau. Ka kai Annabi Sulaiman mulki. Ka kai Annabi Dawud iya hukunci. Ka kai Annabi Isa iya rubutu. Duk kafircin ka zaka irin na Fir'auna. Ku dinga ba ansa mana. Akwai dan iska da za kuma yi kamar Hamana. Akwai wani mai kuɗin da zai kai Karuna. To waye kai? Useless and hopeless kawai. Kana yaudara kanka. Duk yanda kake jin kanka fa, wata ran ba kai ba ne. Daidai wannan gabar ina ƙara yaba wa tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i. Naga abin na ta ci gaba, kuma wannan satin ma hadda carbi yana lazimi. Dan kwamiti yanzu hadda carbi na lazimi Malam Nasiru, alhamdulillah, a takbir. Wala ina taya shi murna. Wallahi da fararen kayansa da carbi yana ta lazimi, ya koma ma Allah. Haka ake so. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Malam Nasir ya amsa fadar Allah subhanahu wataala, wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Ubangijinku. Jama'a, ya koma ko bai koma ba? Ku ƙara masa kabbara ɗaya. Ka san mutumi na ne wallahi. Allah ya ce wa aslimu lahu, ku miƙa wuya gare shi. Ku dubi yadda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah. Ya koma hidimar masallaci tun da dai duniyar ta ƙi samuwa, mukamin ya ƙi samuwa, to yanzu ya koma ma ubangijin mukamin gabaci ɗaya. Allah ka gafarta mana. Yan uwa al'ummar musulmi, war riya'u haramun ne ka dinga yin aiki dan ka burge wani, ko dan ka ba wani haushi, ko dan mutane su gani. Riya masifa ce. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum.
المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafikai maza ne ko mata, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, suna ganin suna yaudarar Allah, Allah na mayar musu da yaudararsu. Wa idza qamu ila sala, duk sanda suka tashi za su yi sallah, qamu kusala, sai su tashi suna masu ganda, suna masu kasala, yura'una nasa, in za su yi dan mutane su gani. Wala yazkuruna Allah illa qalila, ba su ambatan Allah sai yan kadan, yan kadan ke ambatan Allah. Ku kiyayi riya. Duk mutumin da yake so ya asara aikinsa duniya da lahira, to ya dinga yin abu dan ya burge mutane ko dan ya ba mutane haushi. Qul hal nunabbi'ukum bil khasarina amala.
قل هل أنبئكم بالأخسرين
Qul ga ya musu hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, bana ba ku labarin waɗanda suka asarar ayyukansu ba, su wane ne?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا.
Allazina dalla sa'ihum fil hayati dunya, su ne suka bata ayyukansu tun nan gidan duniya domin sun yi dan mutane ne.
وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Wa hum yahsibuna, arwayar mu arwayar su kuma, hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, alhali su suna zaton sun kyautata ayyukansu ne. Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه.
Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, wadannan su suka kafircewa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi.
فحبطت أعمالهم.
Allah ya bata ayyukansu.
فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Duk masu yin ibada dan wasu su gani, Allah ce ba za mu tsaya bata lokacin mu wurin auna ayyukansu ba ranar tashin alkiyama. Allah ka kare mu. Wasum'a, da ji da jiyarwa, da jiyarwa. Kana yin wata ibada dan ka jiyar da mutane. Sallah kake yi ka wani takura kanka. Allah, haba dan uwa, haba da Allah, haba. Ko ka je ka yi ƙiyamun lailin ka ba wanda ya sani, da safe ka zo ka kama ba mutane labari, waye saka? Ko ka yi kyauta ka zo kana wa mutane gori, rigar nan ni na bashi, gidan da yake ciki ni na siya masa, motarsa ni na bashi, jarin da yake kasuwanci ni na sa aka yi masa kaza, ni ne, waye saka? Daina ziga ni aran ma. Ku daina jiyar da jama'a in kun yi aikin alkhairi. Sabon Annabi Muhammad, saboda tsabar gudun jiyar da wani ibada da suke tsakaninsu da Allah, idan dare yayi tashi suke su tafi dokar daji, dokar daji sai su bautawa Allah, saboda ba su so wani ya ji su ko wani ya gansu. To kai ka zo kana jiyarwa, azumi kake ka zo cikin abba da Allah. Allah ka gafarta mana. Wal hasadu, da hasada, Allah ka raba mu da ita. Wani malami yana alhazdu wal imanu biddani la yajtami'ani fi qalbi kama la yajtami'u an-nara wal ma'u fil mawd fa wujudu ahadihima yakfi wujud al-aql. Yace da hasada da imani maraba ne, maraba ne. Wannan titin yayi nan, wannan titin yayi nan. La yajtami'ani fi qalbi, ba su haɗuwa a zuciya. Ga imani ga hasada, sai dai ka zabi ɗaya. Yanda ruwa da wuta ba su haɗuwa, ko ruwan ya rinjayi wutar ta mutu, ko wutar ta rinjayi ruwar ya zama kaman fetur ne ake ƙara ma wuta, to haka hasada da imani suke. Shi yasa wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam, au sallallahu alaihi wasallama, wata rana wani bawan Allah ya tara Annabi Musa ya ce, ya annabin Allah, ina da saƙo wurin Allah, in ka je gurin Allah ka tambayan min Allah me nema Allah, Allah ya raba arziki ga bayan Allah, ni Allah ya hana ni. Ka ji ƙarfin hali, wai bawa da aiken annabin Allah, a je a tambayan masa Allah me yawa Allah, Allah ya raba arziki shi bai bashi ba. Annabi Musa ce to in mun isa insha Allah zan ga wa Ubangiji. Yana kan hanya kuma Annabi Musa sai ga wani attajiri shi kuma sai ya tara Annabi Musa ya ce, ya annabin Allah, dan Allah ina da sako wurin Allah, in ka je gurin Allah ka ce ma Allah kuɗin da Allah yake ban san ishe ni haka. Annabi Musa ce to insha Allah in na je wurin Allah zan gaya mishi. Annabi Musa na kan hanyarsa sai wuce wani bawan Allah, shi kuma shi bai ga Annabi Musa ba ma ballanta na ya aike shi, amma yana ta addu'a, ya daga hannu yana ta magiya, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza. To shi Annabi Musa shi magana yake da Allah baki da baki, ya ji muryar Allah, Allah ya ji muryarsa. Kuma Qur'ani ne ya tabbatar da haka, ya ce me?
وكلم الله موسى تكليما.
Walamma jaa Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني
Na'am.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Falamma afaqa.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah da kansa ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Allah yana magana da Annabi Musa baki da baki. Walamma ja'a Musa limiqatina, yayin da Annabi Musa ya zo dan ya gana da mu a miƙatin mu, wa kallamahu rabbuhu, Ubangiji yayi magana da Annabi Musa. Annabi Musa ya ji muryar Allah, Allah ya ji muryar Annabi Musa. Shine mahallin shahid. Annabi Musa ya zo suka gana da Allah. Annabi Musa ya gangaro daga dutsen Tuwa zai sauko, Allah ya ce ya Musa, ina saƙon da bayina suka baka? Ya ce ya Ubangiji, innaka antas samiul basir. Allah kai mai ji ne mai gani. Allah ce sun san ina ji, sun san ina gani suka aiko ka. Ya ce to na farko ya ce in tambaye ka, menene yayi maka? Ka raba arziki ga bayin Allah shi ka hana shi. Allah ya ce matsala ɗaya ce. Ran da ya rabu da wannan matsalar, ranar arzikinsa zai zo. Ya ce mecece ita? Allah ya ce hasada. Am yahsudunan nasa ala ma atahumullahu min fadli.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Am yahsuduna nas, yanzu kuna yi wa mutane hasada ala ma atahumullahu min fadlihi, akan abin da Allah ba su daga falalarsa. Wannan dabi'a ce ta Yahudu, wadda kasirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا.
Dalili.
حسدا من عند أنفسهم.
Wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Yahudu da Nasara sun yi buri, law yaruddunakum, ina ma su ruddar da ku ku zama arna, min ba da imanikum, bayan kun yi imani, kuffaran, ku zama kafirai, hasadan min indi anfusihim, saboda bakar hasada da ta zo daga kawunansu. Wal bugudu, da keta. Wani fa ya yadda in dai ba zai samu ba duk a rasa, in fa ba zai sa duk a rasa. Allah ka kare mu. Sai ya ce to na biyu kuma ya ce in gaya maka abin da kake bashi ya ishe shi. Sai Allah ya ce shi ma ba za mu daina bashi ba. Annabi Musa ya ce me dalili ya Ubangiji? Allah ya ce yana da wata ɗabi'a guda ɗaya, wannan ɗabi'a ta sa mu kuma muke ci gaba da bashi dukiya. Annabi Musa ya ce mecece ita? Allah ya ce godiya. Duk sanda muka bashi sai ya ce ya gode, mu kuma an gode karawa muke. Wa iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, ka ambata lokacin da Ubangijinku ya shela akan ku, la in shakartum, in muka gode, la azidannakum, Allah zai ƙara mana. Mu zamto masu godiya. To wannan al'umar Allah ya jarrabe mu, yan kaɗan ne suke godiya, wa qalilun min ibadihi min ibadiyash shakur.
وقليل من عبادي الشكور.
Wa qalilun, yan kaɗan ne, min ibadiyash shakur, daga bayan Allah waɗanda suke godewa Allah. Allahumma ja'alna min alqalili. Allah ka sanya mu cikin yan kaɗan ɗin nan masu godiya. Sai ce to na wuce, wani kuma yana ta roƙonka ya Allah, yana ta ɗaga hannu. Sai Ubangiji ya ce law rafa'a yadahu anana samai. Kai Annabi Musa in zai ɗaga hannunsa ya zunguro sama, Allah ya ce ba zan bashi ba. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji kai mai tausayi ne, Allah kai mai kyauta ne, Allah ya ce ba zan bashi ba. Ya ce me dalili? Allah ya ce mugu ne, in dai ba zai samu ba ya yadda kowa ya rasa. To idan ka auna abubuwan nan guda uku, menene matsalar mu a yanzu? Hasada, rashin godiya, mugunta. Hasada, rashin godiyar Allah da mugunta su ne matsalar wannan al'umma. Allah ka kare mu. Wa ru'yatul fadli ala ghairi, da ganin fifiko akan wani, nuna fifiko akan wani. Ai ni na fi shi kaza, shi din banza. Kai rubba kasiyatun fid dunya ariyatun fil akhirah. Waɗanda kake ganin su zigidir nan duniya su ne masu tufafin lahira. Shi yasa Allah ya kira ta da khafidatur rafi'a, mai ɗaukaka wasu, mai ƙasƙantar da wasu. Ku daina. Wal hamzu, da ya fice, Wallamzu da zinde, Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza.
ويل لكل همزة لمزة.
Allah ya ce wailun, kwaran masifa da bala'i da balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da janjafa'i ya tabbata likulli humazatin lumaza, ga dukkan mai yafuce, mai zinde, mai nune, mai rada. Annabi Muhammad ya ce alhammazuna wallamazuna wal masha'una bin namima yab'athuhumullahu aw yahshuruhumullahu yawmal qiyamati ala ru'usil kilab. Da masu zinde, da masu nune, da masu rada, da masu yawo da annamimanci, Allah zai tashe su ran tashin alkiyama da kankare. Kan me? To kai filin alkiyama ma ka tashi da kan mutane, ya aka kaya dan uwa? Ballantana a filin alkiyama mu ji kana wan wan. Allah ka kare mu. Wal abathu da wasa. Wasa, kun san kuma wannan an gama da mu, an gama da mu. Cikin satin nan na ga wani yaro dududu, yaron nan ina da yaƙini bai shekara 10 ba, amma duk club ɗin nan na ƙwallo yaron nan babu wanda bai sani ba, da bulalan kaya a jikinsa. Ya lissafowa ne, ya lissafowa ne. Nace ina ma wannan yaron sabon annabi ya haddace haka, ina ma ruwaya na alqur'ani ya haddace haka. Yan uwa al'ummar musulmi, Allah bai halice mu dan wasan nan ba. Karanta ma yan ƙwallo a fa hasibtumu.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Allah ya ce a fa hasibtumu annama khalaqnakum abasan, yanzu kuna zata mun halice ku dan wasa ne, wa annakum ilaina la turja'una, sa'annan ku zuwa gare mu ba za ku komo ba, ba za ku dawo da ku ba. Ai wa ma khalaqna as-samaa wal arda.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Ai ba mu halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakanin su dan wasa ba. Lawarajna
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Lawarajna an nattakhidha lahawan, da mun yi nufin mu riki wasa. Ina yan ƙwallo? Latakhaznahu min ladunna, Allah ce da kun riki ƙwallo daga gare mu. Ina yan dambe? Latakhaznahu min ladunna, da kun riki dambe daga gare mu. Ina yan wrestling? Da kun riki wrestling daga gare mu in kunna fa'ilina. Ina mawaka? Da kun riki waƙa daga gare mu in kunna fa'ilina. Ina makada? Da kun riki kidan daga gare mu in kunna fa'ilina. Ina yan drama masu wasan Hausa? Latakhaznahu min ladunna in kunna fa'ilin, da kun riƙe shi daga gare mu in mun kasance masu aikatawa. Wasu khuriya da izgilanci. Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin ase.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kodin da kuka yi imani, ina masu imani? Ko ba masu imanin? Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin ase ay yakunu khairan minhum. Kar wasu mutane su yi wasu izgilanci. Akwai tsammanin waɗanda kuke wa izgilancin nan su fi ku alkhairi. Wanda ke wa izgilancin tayu ya fi ka matsayi a wurin Allah. Kuma a duniyar ma Allah zai ɗaukaka shi. An yi ya fi shurin masaki. Allah ka gafarta mana. A daidai wannan gaba ina kiran mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, ka je ka daidaita da malaman jiharka. Wannan izgilancin da kai musu ba daidai ba ne. Annabi Muhammad ya tabbatar mana al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne. Akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, ku girmama malamai domin su magada annabawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa man akramahu, duk wanda ya girmama malamai faqad akramani, annabi ya ce shi ya girmama, ya girmama manzon Allah ne. Wannan ƙungiya ta malamai ta jihar Zamfara, In ma an samu matsala kan wani abu kai da su, abin da kai musu bai dace ba, ba daidai ba ne. Muke lallashin al'umma akan mimbari na juma'a, a wuraren wa'azi, a majalis na karatu. Daidai ne a ce ana cin mutuncinmu, har a samu wani ɗan iska ya fito gidan rediyo yana magana wai inda shi ne ga irin maganganun, wai shi ne zai zuga gwamna. Sakarai wanda abin da yake nema wurin gwamnan ma in bai samu ba shi ma zai iya cin mutuncinsa. Saboda haka malamai su ne idanun ƙasa, su ne idanun al'umma. Ka daidaita da su. Duk al'ummar da Allah ya hallaka su, wulaƙanta annabawa da izgilanci, alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'umul akhirin.
ألم نهلك الأولين
Allah ya ce ashe ba mu hallaka mutanen farko ba sa'an nan
ثم نتبعهم الآخرين.
sa'an nan muka bibi bayan su da na ƙarshe. Kamar yaya?
ذلك نفعل بالمجرمين.
Kamar haka muke aikatawa ga 'yan iska masu wulaƙanta malamai suna cin mutuncin annabawan Allah.
يومئذ للمكذبين.
Kwarin azaba, kwarin masifa da bala'i ya tabbata yau mai izin a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa. Fir'auna dai babu wani ɗan iska da za a kuma yi a doron duniya kamar sa har a tashi alkiyama, wallahi babu. Mataimakinsa Hamana, akaunta janar ɗinsa Ƙaruna, duka su uku Allah ya tara su ya ce wa Fir'auna wa Hamana.
وقارون وفرعون وهامان.
Allah ya ce wa Ƙaruna da Ƙaruna, wa Fir'auna da Fir'auna, wa Hamana da Hamana. Sai Allah ya ce me?
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wala kad ja'ahum Musa bil bayyinati, haqiqa annabi Musa zo musu da hujjoji bayyanannu. Wala kad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru, suka yi girman kai fil ardi aban ƙasa, wa ma kanu sabiqina. Allah ce ba su rigaye mu ba, domin kowa iya kuɗinsa iya shagalinsa. Fa kullan akhadna bi zambi.
فكلا أخذنا بذنبه.
Allah ya ce kowa mun kama shi bi zambihi, da zunubinsa. Sai Allah ya ce me?
ومنهم من أخذته من أرسلنا عليه حاصبا.
Man arsalna alayhi hasiba. Fa minhum, daga cikin su, man arsalna alayhi hasiba, akwai da muka aika musu iska ta gunduwa gunduwa da su. Bayan nan
ومنهم من أخذته الصيحة.
daga cikin su akwai da muka daka musu tsawa, ba duka ba zagi ba bakan magana. Mala'ika kawai Allah ya tura garin, kai shikenan, ba duka ba, kawai tsawa aka daka musu, an gama da su. Wa minhum
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Wa minhum, daga cikin su, man khasafna bihi al-ard, akwai wanda muka shafe su a ban kasa irin su Karuna. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, muka shafe shi, muka shafe gidansa da dukiyar da yake takama da shi. Wa ma kana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Wa minhum man aghraqna, a cikin su
ومنهم من أغرقنا.
A cikin su akwai wanda muka nitsar da su a ruwa kaman Fir'auna. Wa ma kana Allahu liyazlimahum.
وما كان الله ليظلمهم.
Wa ma kana Allahu, Allah bai kasance ba, liyazlimahum, yana zaluntar su, walakin
ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Walakin sai dai kanu anfusahum yazlimuna, su suka kasance suna zaluntar kawunansu. Kuma ina ƙara yaba maka gwamnan jihar Zamfara, domin na ji gwamnan Katsina duk ran ɗaya ce zaka ɗauki irin tsarin da ya ɗauka na tsaro a jihar Katsina, kai ma zaka yi a jihar Zamfara. Allah ya maka albarka, amma ka daidaita da malaman jihar ka, ku daidaita da malamai. Ba daidai ba ne. Mu ɗin nan da kuke ganin mu babu annabi ba mala'ika, za mu iya daidai, za mu iya kuskure. To ka yi rigima da majalisar malamai ta jiha gaba ɗaya, to waye wakilinka a wurin addini? Waye wurin wakilinka a wurin Allah ko a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai gwamnanmu na jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Akwai wata makaranta Al-Azhar Academy da ke Zaria, wata hadisa ta faru, wasu malamai suka yi ma yaro duka har ya mutu. Mai girma gwamna ya kulle wannan makaranta, Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma mai girma gwamna, muna tunasar da kai, wa kullu ma qaddara ar-rahmanu maf'ulu, duk abin da Allah ya kaddara zai faru, wallahi sai ya faru. Allah ya rubuta a wannan ranar wannan yaron zai mutu.
Malaman da suka yi wannan laifin a hukunta su. Wannan makaranta limamin Abuja ne, Professor Ibrahim Makari Sa'id, shi ya gina ta. ‘Ya'yan talakawa da dama suna karatu kyauta a cikin wannan makarantar. Wannan hukuncin da waɗannan malamai suka yi bai nuna cewa hukunci ne da hukumar makaranta ta yadda da shi. Saboda haka a hukunta waɗanda suka yi wannan laifin, a hukunta su, a tauna tsakuwa don me? Don aya ta ji tsoro. Domin babi na adalci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nasi anfa'uhum, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane yan uwansa. To babu shakka ana karuwa da wannan makaranta. A yi dubi mutane, a sha ruwan sanyi. Duk Allah a sanyaya zuciya. Wannan yaro Allah ya rubuta zai mutu, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa aljanna ce makomarsa. Su kuma ire-iren waɗannan malamai masu zafin rai, masu zafin zuciya, masu hukunci irin na Banu Isra'ila, ku ji tsoron Allah, ku daina, ba yi da kyau. Sai saƙona na gaba zuwa ga 'yan sa kai na jihar Katsina, ku yi musu kabbara, ku ƙara yi musu kabbara, ku daɗa yi musu kabbara. Wallahi muna muku wasiya, ku ji tsoron Allah, ku yi aikin don Allah, don neman yardar Allah, ba don ku burge ba, ba don ku ba wasu haushi ba, ba don a ce jihar ku ta fi jarumai da zarata ba. Duk wanda ya yi wannan aikin don tsare rayukan bayan Allah, don Allah, don neman yardar Allah, wallahi ina da yaƙini in ya mutu ya mutu shahidi. Wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون
Ya suke alaramma? Wani hali za su tsinci kansu a lahira?
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bayan nan Allah ya ce ga sako mu karanta muku, wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku taba zaton waɗanda suka mutu a hanyar Allah dan neman yardar Allah, dan tsare jinin bayin Allah, matattu ne. A ku kwantar da hankalinku. Duk wanda ya tafi ya shiga daji dan yakan yan ta'adda, a zo ƙarshen wannan bala'in ya rasa ransa, ya mutu shahidi. Bal ahya'un, Allah ya ce surayayyu ne, inda rabbihim yurzaqun, a wurin ubangijinsu ana ciyar da su. Farihina bima atihum Allahu min fadlihi, suna cikin farin ciki saboda abin da Allah ya ba su na falalarsa, sun samu shahada. Wa yastabshiruna, suna bishara, billazina lam yalhaqu bihim, ga waɗanda ba su haɗu da su ba, min khalfihim, a bayansu, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanuna, cewa babu tsoro a tare da su, babu bakin ciki. Wannan aya ta soka kan sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Haram al-Ansari, mahaifin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, duk waran da Allah ya maka albarka. Ku ce amin jama'a. Allah ya riƙe masa gwamnatinsa, Allah ya taimake shi akan wannan aiki, Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi juriya, Allah ya hada shi da abokan aiki na gaskiya. Waɗannan bayan Allah da suka sadaukar da rayuwarsu, za su tsare jinanan al'ummarsu, za su tsare dukiyar al'ummarsu, za su tsare martaba addininsu. Ubangiji Allah ka tsare su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka agaje su, Allah ka kawo musu gudunmuwa ta inda suka yi zato da inda ba su yi zato ba. Ministan Abuja Wike, you should mind yourself. You should mind yourself. You should take time. You should know there is day of judgment. Musulunci ba sa'anka ba ne. Musulunci ba sa'anka ba ne. Musulunci ba sa'anka ba ne. Mu musulmai ba sa'o'inka ba ne. Inda ka je kai gwamnatinka a jihar ka daban, Abuja Najeriya ce. Taba Central Mosque ko wani sashen Central Mosque Daidai da ɗauko tashin alkiyama ne a dawo da shi yanzu a yi kowa ya san matsayinsa. Ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba sam, ba zai yiwu ba ne kawai. Sannan muna gargaɗi garɓaɓɓun musulmanmu, ba wani wanda muke jin tsoro fa, ba wani wanda muke jin tsoro. Wallahi duk wanda yake tunanin za a haɗa baki da shi ko a bashi wani abu a raunana musulunci, ni nan da kuke gani na fa ko a agaji ni na yi kwamanda, zana mutum za mu yi. Tunda mun fahimci wa'azin bai mu zana mutum za mutum zai zo weekend jikin shi zai gaya masa. Mu ba kan wallasa ba ne. Wai har wani rubabban musulmi ne zai fito ya ce wai a kama Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, dabba wanda bai san ciwon kansa ba. Duk iskancin da kiristoci da fastoci suke yi, wani fasto ne ka taba ji ko wani kirista ne ka taba ji ya ce a kama wani fasto sai kai useless and hopeless? Rainin wayan yayi yawa.
Kuma wai bai kawo shawara a makami a hannun 'yan ta'adda wai sai a hannun wai waɗanda suka saya don kare kansu. Shi ma gidan rediyon ne ba.
Sa'annan kuma muna ji a kafafen yada labarai, musamman gidajen rediyo da talabijin, wai suna ba da shawara wai a anshi makamai hannun mutanen da suka sai makami don su kare kansu. Ya Allah, ku ce amin. Ya Allah, ya Allah, Allah ka ba mu manyan kuɗi mu sayi jinjima jinjiman bindigogi. Allah ka kawo mai ƙararren kwana ya zo ya ce zai ansa. Ya hayyi ya qayyum bi rahmatika nastajisu. Allah ko mutane ba su ba mu kuɗi ba, Allah ka hada mu da aljanu su fitar da zakka dan tsakanin nan. Allah ka ba mu manyan kuɗi mu sai manya-manyan bindigogi.
اللهم انصرنا على من ظلمنا.
Amin.
اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا.
Amin.
اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا.
Amin.
وانصرنا على من عادانا.
Amin.